Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Amnesty ta buƙaci gwamnan Kano ya kafa kwamitin bincike kan kashe masu zanga-zanga a jihar Kano. Abin da ya fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine ana shirin yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
To fa, a halin yanzu labarin juyin mulki da shirin tumɓuke Bola Ahmed Tinubu ne ke yawo a Najeriya.
Rundunar 'yan sanda ta bayyana an kama mutane 700 yayin gudanar da zanga-zanga, bayan haka jami'an tsaro tara suka jakkata. 'Yan daba da safiyar yau Lahadi sun kori masu zanga-zangar End Bad Governance da suka taru a Gani Fawehinmi Park a yankin Ojota a jihar Lagos. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama gwamman masu zanga-zanga a ranar Asabar tare da harba barkonon tsohuwa don wargaza masu zanga-zangar da suka yi yunkurin zuwa ofishin gwamnati da ke Abuja, babban birnin ƙasar, a rana ta uku ta zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka yi a kusan faɗin ƙasar. A jihar Kano da ke arewacin ƙasa an harbi akalla mutum ɗaya a wuya kuma an garzaya da shi asibiti, kamar yadda wani da ya shaida lamarin. Mutane 13 ne aka kashe a ranar Alhamis a lokacin da zanga-zanga ta rikide ta koma tashin hankali, a cewar ƙungiyar raji karin hakkin bil'adama ta Amnesty International, wacce ta zargi 'yan sanda da yin amfani da harsashai kan masu zanga-zanga. A ranar Asabar 'yan sanda sun faɗi cewa mutane bakwai suka mutu a zanga-zangar cikin kwanaki 3, amma ba su ɗauki alhakin kisan ba. An kama kusan mutane 700 yayin zanga-zangar, bayan haka jami'an tsaro tara suka jakkata, kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta fitar. A ranar Asabar masu zanga-zanga sun taru a wani babban filin wasa da ke Abuja, amma 'yan sanda suka yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwasa su a lokacin da suka yi yunkurin tattaki kan wata babbar hanya zuwa tsakiyar birnin. 'Yan daba da safiyar yau Lahadi sun kori masu zanga-zangar End Bad Governance da suka taru a Gani Fawehinmi Park a yankin Ojota a jihar Lagos. Da misalin ƙarfe 10:30 na safiyar ne aka samu saɓanin ra'ayi tsakanin masu zanga-zangar a Ojota. Wani lauya da ke kira JP ya bayyana a wurin, inda ya nemi masu zanga-zangar da su dakata saboda shugaban ƙasa ya yi jawabi. Sai dai ƙungiyar Peace Action ƙarƙashin jagorancin Adeboyega Adedeji sun ki aminta da haka. Daga nan sai 'yan sanda suka nemi masu zanga-zangar su bar wajen. Bayan lokaci kaɗan wasu da ake zargi 'yan daba ne suka zo wurin, suka zo suka kori masu zanga-zangar. Kafin koran tasu, masu zanga-zangar sun dinga rera waƙoƙin ƙarfafa gwiwa jim kaɗan bayan jawabin Tinubu. Masu zanga-zanga sun ce shugaban ƙasar bai yi bayani kan muhimman bukatunsu ba. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta kafa kwamitin shari'a mai zaman kanta domin binciken kisa da ƙungiyar ta bayyana da na ganganci akalla masu zanga-zanga 10 a unguwanni Kura da Ƙofar Nasarawa. Cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Isa Sanusi ya fitar, ya ce dole ne kwamitin ya yi aikinsa ba tare da katsalandan ba, kuma ya zama wajibi gwamnati ta bashi duk abin da yake buƙata domin gudanar da aiki. Ƙungiyar ta kuma ce dole ne a bincike yadda jami'an tsaron Najeriya suka tunkari zanga-zanga da kuma barna da 'yan dabar da aka yi zargin hayarsu domin kawo fitina a lokacin zanga-zanga. Rashin gudanar da bincike kan kashe-kashe da lalata dukiyoyi da aka yi a Kano tun a ranar 1 ga watan Agusta zuwa yau kan iya kawo tarnaki ga bin doka da oda. Sanarwar ta kar da cewa rashin bincike zai sa ɗabi'ar nan ta rashin hukunta masu laifi ta ci gaba da wanzuwa a ƙasar, kamar yadda da dama ba sabon abu ba ne a Najeriya, in ji sanarwar. An dai samu hatsaniya a lokacin zanga-zangar adawa da matsin rayuwa da aka gudanar a Kano cikin makon nan, inda ake zargi jami'an tsaro da harbe masu zanga-zanga.
To fa, a halin yanzu labarin juyin mulki da shirin tumɓuke Bola Ahmed Tinubu ne ke yawo a Najeriya. Yayin da kai tsaye Sahara Reporters suka wallafa da cewa dakarun da ke gadin shugaban ƙasa fa ana nan an saka musu ido domin ana zargin su da juyin mulki, kuma kai tsaye Bola Ahmed Tinubu kira ɗaya daga cikin manyan brigadiers ɗin domin a yi mitin ɗin gaggawa. Wasu mutanen suna ganin babu rami, me ya kawo maganar rami? Kai tsaye Nigerian Army official page ɗin suka yi posting suka ce fake news ne. Babbar tambayar da kowa yake shine, a ina Sahara Reporters suka ji wannan bayanin? Ku biyo ni ku sha labari. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata General Christopher Musa
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.